Wato wani cuta da yake damun mutane a wannan zamani shine cutar ɗaukewar sha'awa, wanda a Larabce ake ce mata ba'asil jinsi, da abubuwan da suke kawo ta da kuma yadda za ka yi kai maganinta. Musamman magidanta suna fuskantar irin wannan matsaloli, wanda za ka ji mutum ya ce shi ba shi da wani personal issue na abin da ya shafi lafiyarsa, amma kuma yana fama da irin wannan. To menene kuma yake kawo su da kuma yaya za a yi a magance su? Abubuwan da suke kawo su dai ba sa huce guda biyar zuwa shida. Cuta na farko shine amratul sukar, wato cutar ciwon shuga. Idan mutum yana da ciwon shuga, wannan yana mai causing ya kawo masa matsala irin ta ɗaukewar sha'awa. Sannan na biyu shine akwai ciwon sanyin mara. Sanyin mara shi ma idan kana da shi yana kawo ma irin wannan matsaloli na ɗaukewar sha'awa. Sannan na uku akwai basir. Basir shi ma idan kana da shi, wanda har za ka ga wani abu yana fita daga jikinka, musamman nama, ko ka ga tsiro, basir mai tsiro, wannan in yayi yawa yana wa mutum causing ka ga ba ka sha'awa, ka kai tsawon wata ko sati ma bai dame ka ba. Sannan na huɗu akwai hawan jini. Shi ma hawan jini cuta ce mai matuƙar damun mutane ta wajen haddasa irin wannan matsaloli na ɗaukewar sha'awa. Sannan na biyar akwai prostate, ma'ana enlargement, amma ya fi kama manyan mutane wanda suka ja shekaru. Za ka ga mafitsararsu ta buɗe, suna yawan yin fitsari da faɗi ko da ƙarfi. Sannan na shida akwai abin da wasu ma suka ce shi kuma daga baya ya zo, ma'ana masturbation kenan, istimna'i, musamman mutanen da suke wasa da gabansu, shi ma daga baya yana dawo wa mutum. In dai ka yi a baya zai dawo ma ya zo yana haɗa ma irin wannan matsaloli. To yaya ake za a yi ka magance su? To abin dai da za ka tanada shi ne za ka tanada abubuwa kamar guda huɗu. Na farko za ka sami kurkur. In ka je ka Islamic Center ka ce a baka kurkur, za su baka. Na biyu za ka je wajen masu sai da kayan marmari haka ka sai kankana. Na uku sai ka sai citta ɗanya, ka samu guda bakwai. Na biyar sai ka samu albasa. To ya za a yi kai da su? Za ka samu ka wanke su gabaki ɗaya. Wannan citta ka wanke ta tas, wani datti na jikinta ya fita, sai ka yayyanka ta, ka haɗa da albasan nan ka yayyanka. Idan ka haɗa da albasan, a lalace dai a ce in kana da blender kai blending ɗinsu, ka zuba ruwa mai yawa ko mai ɗan ɗumi haka. In ka zuba su za ka tanade su zuwa sai ka dinga shan shi kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana. Mun gode. Idan yau kuka zo wannan channel mai albarka, abin da muke so ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kar ku manta da share da like. Wannan cuta ta ba'asil jinsi cuta ce da take damun magidanta da matasa baki ɗaya, da wanda yake da aure da ma wanda bai da aure. To ga yadda za ka yi kai magani. Abin da muke buƙata shine kai mana subscribe, sannan kai ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Sai mun haɗu a.